Addinin Musulunci na ɗaya daga cikin abin da ya taimaka min wajen cin nasara ta a rayuwa. Kalaman da mutum mafi kuɗi a nahiyar ta Afirka, Alhaji Aliko Dangote, ya faɗa a cikin hirar da aka yi da shi a 'yan kwanakin nan da na gabata. A halin yanzu zamu mai da hankali domin tattaunawa game da wasu kalamai da kuma wasu maganganu da mutum mafi kuɗi a nahiyar Afirka, Alhaji Aliko Dangote, ya faɗa a cikin hirar da aka yi da shi a sati 2 da na gabata. Duk da dai hirar ta kasance an yi ta ne da harshen Turanci, amma kuma za mu tattauna domin fassara wasu abubuwa da aka faɗi a cikin hirar, musamman game da irin kalaman da Dangote ya faɗa wajen cin nasararsa a rayuwa, domin fassara waɗannan maganganun zuwa harshen Hausa. Kamin nan dai, muna neman alfarmar ku da ku muna liking, ku muna sharing, ku muna subscribing akan wannan YouTube channel namu mai suna Ibrahim BB TV. Hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku cikakkun labaran da suke faruwa a Najeriya da ma Afirka har ma da duniya gabaki ɗaya. Kai tsaye dai, kamar yadda na faɗa muku a tun farko, za mu mai da hankali ne wajen tattaunawa game da wannan hirar da aka yi da mutum mafi kuɗi a nahiyar Afirka, Alhaji Aliko Dangote, a 'yan kwanakin nan kaɗan da na gabata. Dangote dai ya yi nuni da cewa legacy ɗinsa, wato cikakken asalinsa, yana ɗaya daga cikin abin da ya taimaka masa wajen cin nasara a rayuwa, musamman a fannin kasuwanci. Dangote ya nuna da irin yadda iyayensa suka kasance, kuma har ya nuna cewa yana daga cikin halayen iyayensa wanda ya ɗauka daga gare su kuma ya taimaka masa wajen cin nasara a rayuwa. Dangote ya ƙara da cewa samsam bai kamata a ce in nahiyar ta Afirka sun kasance sun koma kamar wasu waɗanda suke jiran a kawo musu. Ya zama dole a ce in wato nahiyar ta Afirka sun dangana ko kuma a ce sun aji wannan tunanin nasu na kan cewa fa dole ne sai foreigner, wato in kasuwan ƙasashen waje, sun shigo cikin ƙasashen su domin gina musu kasuwanci. Ya zama dole ga in nahiyar ta Afirka su kasance sun tsaya da kafafunsu wajen samar da kayayyaki da kansu, ba wai sai sun jira an kawo musu ba. A kazalika Dangote ya ƙara da cewa ba zai taɓa yiwuwa a ce wani wanda ya fito daga wata ƙasa ba zai iya maganin matsalar da take damunka, sai dai kai ne ya kamata a ce ka magance irin matsalar da ke damunka. Bugu da ƙari, Dangote ya ƙara da cewa yana daga cikin babban kuskuren da muka yi na sadaukar da dukkanin wani abubuwa wanda muka ya kasance na more rayuwa ne, muka dangana shi da wato ƙasashen waje, wai muka jira a koda yaushe kan cewa dole ne sai ƙasashen wajen sun shigo cikin ƙasar mu sun samar mana abun da za mu ci, abun da za mu yi amfani da shi, abin da za mu yi consuming. Ya zama dole a ce nahiyar ta Afirka, Dangote ya ƙara da cewa ya zama dole ne in nahiyar ta Afirka su kasance suna ƙera abin da za su dinga consuming, wato abin da nahiyar ta Afirka za su dinga amfani da shi. Dangote ya ƙara cewa shi babban burinsa shine wato ganin cewa fa an samu mai nahiyar ta Afirka gabaki ɗaya ci gaba, bayan da Dangote ya ƙara faɗaɗa burinsa na wajen mamaye nahiyar ta Afirka da kamfunansa, musamman yadda ya garzaya a yankin nahiyar Afirka maso gabas, ƙasashen Kenya, Uganda, wajen samar da refinery da kuma wato kamfanin fertilizer, wato kamfanin takin zamani, wanda ya zuba maƙudan kuɗaɗen da suka kai kimanin dala Amurka biliyan 4. Hirar da aka yi da Dangote mai matuƙar ƙayatarwa game da irin abubuwa da kuma irin sakamakon yanayin da nahiyar ta Afirka take ciki a wannan lokacin. Dangote ya bayyana fa ya zama dole ga nahiyar ta Afirka su tashi da kafafunsu, su tsaya da kafafunsu wajen tabbatuwar cewa sun dinga ƙera, sun dinga samar da abubuwan da ya kasance su ne za su dinga amfani da su, ba wai su jira wani ya zo ya ƙera musu abin da za su yi amfani da shi ba, ya ƙera musu abin da za su yi amfani da shi na more rayuwa ba, ya ƙera musu abin da za su kasance za su dinga amfani da shi domin rayuwarsu ta yau da kullum. A koda yaushe dai, musamman a hirarrakin da ake yi da Dangote, Dangote yana bayar da shawara ga mutane da suka kasance suna da arziki kan cewa su haƙura kuma su dangana da yunƙurin da suke yi wajen more rayuwarsu ta hanyar sayen gidaje masu tsadan gaske da kuma wato sayen mota mai matuƙar tsadan gaske da kuma sayen wani abu na more rayuwa wanda ya kasance na da matuƙar tsadar gaske, amma kuma wannan abun more rayuwar ba zai kasance zai samar maka wani incomes ba, ba zai samar maka wani ci gaba ba, ba zai yunƙuri wajen dakatar da wato talauci a yankinka ba ko kuma a garinka. Dangote ya yi kira ga masu kuɗi, a koda yaushe na kira da masu kuɗin nahiyar Afirka, musamman na Najeriya, da su haƙura da mallakar manya-manyan abubuwa na more rayuwa waɗanda suka kasance kamar irin mota ko kuma wani abu mai kama da haka, ko agogo mai tsadan gaske, ko wani wato a zobe mai matuƙar tsadan gaske. Ka dinga wato investing a cikin garinka, a cikin ƙasarka. Domin idan ka dinga investing, wato kana zuba hannun jari a cikin garinka, hakan zai samar ma matasa da dama aiki, ya rage talaucin da ke damun yankinka ko kuma Asalin garinka. Irin wannan abun Dangote ya bayyana fa sakamakon yadda bai yadda ya dinga kashe kuɗinsa ba a kowace hanya, a sai dai ma ya kasance a duk lokacin da ya samu kuɗi yakan yi yunƙuri ya asasa su, wato ya zuba waɗannan kuɗaɗen a fannin kasuwancinsa. Yana daga cikin abin da ya taimaka masa wajen cin nasara a rayuwarsa. Bugu da ƙari, Dangote ya ƙara da cewa addinin Musulunci yana ɗaya daga cikin abin da ya taimaka masa wajen cin nasararsa har ya zama wani hamshaƙin ɗan kasuwa a nahiyar Afirka, a cikin wato hirar da aka yi da Dangote a sati 2 da na gabata. Attajirin Afirka ya bayyana cewa akwai wasu abubuwa waɗanda addininsa ya haramta masa, kuma bai aminta da ya aikata irin waɗannan abubuwan ba kamar da addinin Musulunci ya tanadar. Dangote ya ce yana yunƙuri wajen ganin cewa ya nisanta kuma ya gujewa aikawa afkawa cikin ire-iren waɗannan abubuwan da addinin Musulunci ya yi hani a kansu. A taƙaice dai, Dangote na nuni da cewa yana yunƙuri wajen gujewa kashe kuɗinsa a ta hanyar banza, kamar irin kulob, idan an samu ci gaba, an samu riba, a je kulob ko kuma a kira mata a yi abin nan, a yi fasikanci ko kuma wani abu mai kama da irin wannan. Kamar da kasance fa addinin Musulunci ya yi hani kuma ya haramta da irin aikata iri-irin waɗannan abubuwan, wanda kuma saɓanin wasu dama daga cikin 'yan kasuwa wanda suka kasance a Najeriya da ma nahiyar Afirka waɗanda ba musulmai musamman, suka kasance a koda yaushe idan sun samu ci gaba a rayuwa ko kuma babban abin da za su yi su ji daɗi ko kuma su gani cewa sun more rayu, sun more kuɗin su, shine su shiga club, su sha giya, su yi bi mata, su kira mata, su aikata fasikanci, kamar dai iri-irin waɗannan abubuwan irin su, kamar irin waɗannan abubuwan da wasu da dama daga cikin 'yan kasuwa ko kuma masu kuɗin Najeriya, nahiyar Afirka da ma duniya gabaki ɗaya suka kasance suna yi akai-akai. Dangote ya bayyana fa a ta wannan ɓangaren tabbas addinin Musulunci ya ba shi ƙwarin gwiwa kuma ya taimaka masa, ya ƙara masa wato hikima wajen tabbatar da cin nasararsa, musamman a fannin kasuwanci. Zalika Dangote ya ƙara cewa babban abin da yake jin daɗi wanda ya taimaka masa wajen cin wato nasara a rayuwa, a koda yaushe idan ya samu wani abu ko wani abu ya faru da shi, yakan juya ya waiwayi foundations ɗinsa, wato a gidauniyarsa wadda yake zuba kuɗi domin taimakon marasa ƙarfi, wato kamar Dangote Foundations. Dangote ya bayyana cewa wannan Dangote Foundation, wato gidauniyar ɗin nan tasa, tana matuƙar taimaka masa a koda yaushe, musamman wajen cin nasararsa a kasuwanci ko kuma da wasu nasarori a rayuwa. Dangote ya yi nuni da cewa samsam baya wasa da wannan foundation ɗinsa, wato gidauniyarsa, wajen zuba sadaka wajen taimakawa marasa ƙarfi a cikin wannan gidauniyar tasa. Wannan da su ne kaɗan daga cikin kalaman da mutum mafi kuɗi a nahiyar Afirka Alhaji Aliko Dangote ya faɗa a cikin hirar da aka yi da shi a 'yan kwanakin nan. Duk da cewa maganganun suna da, wato hirar da aka yi da shi tana da matuƙar dogon zango, domin ta kai kusan aƙalla awa 1 ana hira da shi, amma waɗannan su ne kaɗan daga cikin hirarrakin da, wato kalaman da Dangote ya faɗa a cikin hirarrakin da aka yi da shi a 'yan kwanakin nan game da abin da ya taimaka masa wajen cin nasara a rayuwarsa. Akwai wato abin nan nashi, legacy ɗinsa, cikakken asalinsa, inda ya fito, yadda iyayensa suka kasance da a halaye wanda suka kasance masu sauƙin kai, yana daga cikin abin da ya taimaka masa cin nasara wajen cin nasara a rayuwa. Yadda iyayensa suka kasance ba sa da wani girman kai, kamar irin jiji da kai wajen ganin cewa sun ci nasara a rayuwarsu, yana daga cikin abin da ya kasance Dangote ko da yaushe baya irin surutayya, kamar dai irin wasu abubuwa yadda ake ganin wasu dama daga cikin masu kuɗi suna yi. Da kuma wato addinin Musulunci na ɗaya daga cikin abin da ya taimaka masa wajen cin nasara, sakamakon irin dokoki da kuma yadda addinin Musulunci ya tsara game da irin dokokin rayuwarmu a yau. Dangote ya nuna cewa yana yunƙuri wajen nesanta kansa da aikata irin wasu musamman abubuwan da addini ya hana. Da kuma wato na uku, foundation ɗinsa, wato gidauniyar ɗinsa wadda a kodayaushe yake yunƙurin zuba sadaka a ciki wajen ganin taimakawa marasa ƙarfi. Dangote ya nuna cewa babban abin da ya taimaka masa musamman wajen cin nasararsa a rayuwa. Waɗannan su ne daga ciki kaɗan daga cikin abubuwan da suka taimaka masa wajen cin nasara. Kamin muna mai alfarma ku da kuma muna liking, kuma muna sharing, kuma muna subscribing akan wannan YouTube channel namu mai suna Ibrahim BBTV da ke kan YouTube, da hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku cikakkun labarai na siyasa da kuma labarai daban-daban wanda suke faruwa a Najeriya da nahiyar Afirka da ma duniya gabaki ɗaya, domin hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa idan kuka mana liking, kuka mana sharing, wasu dama daga cikin mutane za su samu dama su gani. Kuma ku danna mana alamar ƙararrawa, domin a kodayaushe idan muka saki bidiyon mu, YouTube za su sanar da ku domin ku kalla bidiyoka masu ƙayatarwa kuma masu amfani, masu ilmantarwa a kodayaushe. Muna neman alfarma ku da kuma na liking, kuma na sharing, kuma na subscribe akan wannan YouTube channel namu, domin wasu da dama daga cikin mutane su gani su amfana game da irin bidiyoyin da muke kawo a kodayaushe. Mun gode.
Allah ka mana jagora.